Li Allah yasma waqa'aha, dan kai ji ainihin motsin buɗewa din. Haga yana daga cikin girman malami girman littafin da yake ɗauka ilimi a cikin shi. Kar ka wulaƙanta littafin. Dan malami guzurin shi da abin da yake muhimmanci gare shi ne littafi, don ana samu ilimin shi. To kuma malami bai buƙata ya an wulaƙanta littafi wanda ya ƙunshi karantarwa ta addini. Da ko buɗe littafin yake yi, yakan buɗe cikin sauƙi. Yana gaban malamin shi don kwarjini gare shi. An banci wannan ko? Yana daga cikin gidan malami, in ka zo gaban shi neman karatu, ka zauna irin zama na ladabi wanda ya tabbata a cikin hadisin Jibril alaihi salatu wassalam da ya ziyarci manzo tare da sahabbai. Zaman da ya gaban manzo Allah, da irin shigan shi, da irin salon tambayoyin da ya manzo Allah, duka yana daga cikin abin da ya zo ya koya wa ainihin sahabbai. Ƙarshen hadisi. Shi ma na cikin wannan. Hammad al-Asfahani yake cewa kuntu inda shariki, na kasance a wajen Sharik, fa atahu ba'd aulad al-khalifa, sai wasu yara daga cikin yaran khalifa al-Mahdi suka zo shi. Sharik ne malami ne shi. Fastana ila al-ha'id, sai dai dogara a jikin bango, jikin katanga, ya sa hannun shi a jikin katanga a tsaye. Wasu alau an hadisi, sai yana tambayin Sharik akan wani hadisi a mutum karatu. Balam yantabi ilayhi, bai kalle shi, bai juya gare shi, sai cewa bala alaina, sai shi malam Sharik ya fuskanto mu ɗaliban shi, ya ce wani mana karatu. Sun ma'ada, sannan sai shi wannan yaron khalifa ɗin ya ƙara maimaita mai tambaya ɗin. Fa'ada da misal zalika, ko kallon shi bai ba, ya ce da ƙasar ɗaliban shi. Fa'ila sai aka ce mishi a tastakhif bi auladil khulafa, yanzu kai kana ainihin wulaƙanta yaran ainihin masu mulki? Faƙala shi sai ya ce la, walakin al-ilm ajallu inda Allah min an ada'ahu haka. Ba ina wulaƙanta su ba ne, ina daga cikin masu girmama su da yin wa'azi a bi su, a musu da'a, ka a musu tawaye, ka a musu inkari a bayyane, ina cikin wani. Sai dai ilimi ya fi girma a wajen Allah da sanya shi a wulaƙanci, wulaƙantar da shi. Ta kenan kamar yadda wancan hadisin Jibril ya zo wajen manzan Allah sallallahu ya zauna a gaban manzan Allah zama na ladabi, kuma ya fuskanci ainihin manzo din sallallahu. Haka ake buƙata ɗalibin ilimi in ya zo gaban malamin shi, yana hankalin shi na wajen shi, kuma ka zauna zaman ladabi. Da ya faɗi wannan magana, sai shi wannan yaro na khalifa fa jasa ala rukbati, sai ya gurfana, sai ya zauna yadda sauran ɗalibai suka zauna dukansu. Faƙalar Sharik, sai Sharik ya ce mishi haka za yi labul ilm, haka ake neman ilimi. Da in har ba ka girma malamin ka ba, ba za ka girma ainihin ilimin da za ka ɗauka ba. Shi ma yana cikin wannan. Da haka nan a matsayinka na ɗalibin ilimi da Allah ta'ala ya ƙaddari akwai malami wanda yake tsaye akan sunna da yaɗa ta da kariya gare ta a garinku, ka girma shi, ka mutunta shi. Girmamawa Wacce dace da shari'a. Babu shakka malamai mataki-mataki ne. Akwai malamai za ka tada su suna mustawa na ani al'alam duniya. Sannan kuma akwai malamai na ƙasarka waɗanda suke suna karantarwa. Kai ɗin nan baka sadu da waɗancan malamai na duniya ba, baka ma sadu da ɗan ɗalibansu ba, baka ma sadu da ɗan ɗaliban ɗalibansu ba, sai Allah ta'ala ya azurta ka da wasu daga cikin malamai sun fita waje ko a cikin ƙasar ka sai karatu, sun yi karatu a waje ko a cikin ƙasar ka, kuma sun tsaye akan wannan tabarki ɗin, su ma sun cancanci su maka girmama su, girmamawa wacce take bata iyaka ba, mustawansu bata kai ta wa'ancan ba, amma kuma ta hanyar su za ka fahimta addini su ma wa'annan daidai gwargwado. Kada ka wulaƙanta su, kada ka ɗauka matsayinsu bai kai matsayin wa'ancan ba, kar ka yi hakan. Su ma ba sa kwatanta kansu da wa'ancan ɗin. Dan idan baka girma wa'annan ba, ba za ka samu ilimin wa'ancan ba, ba za ka samu ba. Daga shi ma wannan yana daga cikin ainihin girmamawa. Kaga a nan wajen yadda an Sharik ya mishi, kuma da ya ji wannan, da yake na san gaskiya, sai ya gyara, sai ya zauna kamar yadda sauran ɗalibai suka zauna ga baki ɗayansu. Sai ce haka ake neman ilimi. Kuma ya nema ya samu. An binci wannan ko? To akwai wasu abubuwa da za ka da magabata suna yi don girma malamansu. Ma ba lallai a ce nan mu nan sai mun yi shi. Amma kuma abin da yake afkuwa, ana dai so a nuna maka mutunta malami yana daga cikin mutunta ilimi. Wanda yake idan kana da ilimi a wajen shi, in ka mutunta shi, to ilimin zai tura da mutunci kai ma a wajen ka, kuma zai maka albarka. Akwai Arrabi bin Suleiman, ɗalibi ne na Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, saboda girma malamin shi sai yake cewa wallahi na rantsi da Allah, mashtara'atu, ba na iya samun ƙarfin hali ana ashrabal ma, in sha ruwa, wa Shafi'i yanzur ilayya haibatan lahu. Imam Shafi'i na kallona dan ganin kwarjinin shi. Amma ba laifi ba ne dan ka sha ruwa a gaban malamin ka. Laifi ne? Ba kuma rashin girmamawa ba ne. Kwarjinin shi yake gani har ya kai bai iya shan ruwa a gaban shi na kallon shi. Amma in ka sha ruwa a gaban malamin ka, bai nuna baka mutunta shi ba. Da manzo Allah na cin abinci tare da sahabban shi, su ci shi ma ya ci. Amma nan an akan irin kwarjinin da suke gani da kuma girman malaman su suke da mutunta su da suke yi, sai ga ilimin kai ma ya zauna a cikin zuciyarka, ya samu daraja a cikin zuciyarka har ka samu albarkar ilimin in kai wani. Imam Tawus rahimahullahu ta'ala yana cewa minas sunnati, yana daga cikin sunna an yi waƙar ulama, a girman malamai, a mutunta su, a karrama su, karramawa daidai da shi an shari'a irin mutan da na kawo a baya. An banci wannan ko? Sannan Maimun bin Mihran yake cewa la tumari man huwa a'lam minka. Kana da malami, kada ka yi tsaya kana jayayya da shi, ko da kana ganin malamin yayi kuskure, ka kawo ta siga ta tambaya, da kawo duk hujjojinka a siga ta tambaya. Malam, hadisin ya za a yi magana akan hadisin, irin da hanyoyi daban-daban daga yana malamin ya gane, amma ka tsaya da siga ta jayayya da shi. Ya ce kar ka yi haka. Ya ce fa'iza fa'alta, idan ka aikata hakan, to khazana anka ilmahu, shi malamin zai taskance maka ilimin shi. Sai da kana ganin ka iya, sai ya ƙyale ka, ka riƙe wannan kayan nan, sai ka zo da jayayya ka. Sannan mai ce walan tadurruhu shay'a, ba za ka cutar da malamin da wani abu. Haka ne Imamu Zuhri yake cewa Kana Salmatu yumari Ibn Abbas, Salma ɗalibin Ibn Abbas ne radiyallahu anhu, to yana jayayya da shi. Fa hurima bi zalika khairan kathira, sai aka haramta shi alkhairi masu yawan gaske. Sai dai ka zo gaban malami ka neman karatu, kuma ka mai da kanka ma kai ma malami ne. In yana iya da gaske ne, za ka iya gano wani abin da malamin ka bai gano ba, za ka iya fahimtar abin da malamin bai fahimta ba. Yadda za ka yi ba jaye za ka yi ka nuna mashi. Kamar da Wahab bin Munabbih rahimahullahu ta'ala ya ga Imam Malik a cikin majalisi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala an mai tambaya akan tsatsefa yatsu wajen alwala, sai ce shi bai ji wani abu ba na sunna manzon Allah akan wannan, shi bai san shi ba shi. Da yana ganin babu buƙatan a tsatsefe, a wanke kawai. Bayan an tashi daga cikin majalisi, sai wani ɗalibin nashi ibn Wahab yake ce mishi, ai inda na sunna, muna da sunna manzo Allah. Sai ce to kawo mu isnadi, sai ya koro mishi to wannan isnadi ne hasan. Yace yayi. Sai kuma Malik washe gari sai ya dawo ya ba da fatawa akan wannan. To duk wannan yana daga cikin ladabi, yana cikin hanyar neman ilimi da tabbatuwar ilimi din a wajen magabatan mu. Sannan abu na gaba shi ne bayan wannan ilimin, in ka mutunta malamin, to za ka ilimi. Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala yana cewa al-ulum shar'iyya kulluha mahmuda, ilimin shari'a dukkan kowane fanni abin yabo ne shi, amma ya ce wa tanqasim ila usulin wa furu'in wa muqaddimatin wa mutammimat. Yace sun kasu zuwa ga akwai usul, akwai furu, akwai muqaddimat, akwai mutammimat. Na ikhtiyar, wanne ne ya kamata ka fara zaɓa ka kai karatu ga malamin ka, kuma wanne ne ya kamata malam ya fara zaɓa maka karantar da kai shi? Shine usul. In zai yi kana da hazaƙa da basira, da haɗa maka su, ga usul ga furu ɗin, da haɗa maka su karatu a cikin su. Usul ɗin shi ne magana aƙida farko farko aƙida. Wannan shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar a shekara 10 a garin Makka. Ba a karantar da wani abu sai aƙida. Shekara ta 11 aka yi mi'raji da shi, an so sallah, aka haɗa da sallah kuma ana karanta tauhidi, aka shekara 13. Aka kuma garin Madina ana karantar da tauhidi ba a daina ba, da aka shar'anta abubuwa na shari'a duka. Kaga shi kenan wannan usul na din shine ahammu, shine kuma farko da ya kamata ɗalibin ilimi ya fara karatu da shi, malami shi ma ya ɗora ɗalibi a kai. Shine farko tukun ake, shi ake buƙata. Sannan sai ke magana alfaru kuma shine ras, maganan ibadu. Ana buƙatar ɗalibin ilimi duk abin da yake fiƙihu ne na ibada, sallah, azumi, zakka, hajji, maganan auratayya da cinikayya, maganan gado, duka san waɗannan su duka suna cikin addini. Za ka tada magabatanmu duk fanni na ilimi sun sani, sun goge a kansu. Shi ba akwai buƙatar wani don a samu ilimi ingantacce cikakke. Sannan sai irin su muqaddimat da ake buƙata, ilmul ala kenan, irin su nahwu, irin su sarfu, gwargwadon abin da za ka fahimci addini da shi, ba sai ka zurfa can ba, gwargwadon yadda za ka fahimci ainihin addini da shi, ba sai ka yi zurfi a cikin shi wanda suka ƙwararru a cikin fannin suke zurfa ba a ciki. Sai kuma mutum ba da yake malaki magana kai su ne ilmin qira'at. Ilmin usul fiqh, ilmin rijal da abin da ya kama da wannan, dan san hadisi ingantacce daga an da'ifi.
In wani bai samu ba, za ka da kuma littattafai da yawa da malamai suka yi rubutu akan haka ɗin. In za ka karanta, ka ɗauko littattafai ka duba su, hadisin ya inganta ko bai inganta. Shi ma ƙira'a ɗin, ko da a ce ƙila baka karatunta ba, za ka tada akwai tafsirai wanda za ka tada su suna kawo wujuh na ƙira'at da kuma fuskokin kowace ƙira'a akan mafuskanta na shari'a. Almuhimmu da shi ne ɗalibin ilimi wajen fara karatun shi ya ba malamin shi zaɓi. Ya miƙa kan zuwa ga malam, malamin zai zaɓa mishi menene ya kamata ya fara karantawa tukun, ba shi zai kawo mishi saboda kanshi dan fagen shi shi yake da wannan. Sannan abu na gaba shi ne sai an samu juriya. Ba a samun ilimi a dare guda. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal ilmu bitta'allum, lallai ilimi ana samun shi da ainihin koyo. Wannan kuma ainihin koyo din bai yiwa sai an nace, an doge, an maimaita. Sai malamai suke cewa iza kana al-ilmu bit-ta'allumi kama akhbar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallam, idan ilimi ya kasance ba a samu sai an doge an nema, fa inna yakunu shay'an ba'da shay, kaɗan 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 za a har a samu abin da ake buƙata. Wa fi waqatin ba'da waqatin, lokaci bayan lokaci, ba a samu shi a lokaci guda. Isa ko karantarwa za ka yi ko wa'azi za ka yi, kaɗan kaɗan za ka yi shi har ka cimma burin. Kila Allah ɗauki ranka wasu su ɗora kai. Ba ka iya gyaran ɓarna da ko duk mutane suke. Ka ɗauki dai ɓarna mafi girma ka nace ka doge a kanta, ka yi ta wa'azi a kai. Kamar shi Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, lokacin da ya zo a zamanin shi, ɓarnar ta fi girma a lokacin shi shine shirka cikin uluhiyya. Sai doge a gara ta mafi yawancin rubutu shi akan haka ne. Wani suka biyo bayan shi kuma suka ci suka abubuwa da yawa. Sai ka ɗauki ɓarna tafi girma a zamaninka a garinku, wanne tafi girma ka doge a kanta, ka ba ta muhimmanci. Wancan wasu ma ba za a daina wa'azi a kansu, za a yi wa'azi a kansu, amma dai wannan za ka doge a kai. Inda Allah ya ɗauki ranka sai wasu sai su ɗora a kai. Za ka shi haka shi ma neman ilimi yake, ana yin shi kaɗan kaɗan, lokaci bayan lokaci har ya cika. Kuma har ka mutu akwai abin da za ka ci baka fahimce shi baka san shi za ka ba a yi shi da gaggawa. Muka ɗauki matsayin ibada ba za ka yanke ba har zuwa mutuwarka. Ka ɗauki wani duk sauran ibada. Wa abu da rabbaka hatta ya ce ka leƙe, ka bauta Ubangijinka har mutuwa ta riske ka. Shi ma za ka samu wannan duka. Za ka sai ka doge ka dage sannan za ka samu wannan. To abin suna da yawa. Ina ganin tsayawa nan abin na faɗa insha Allah zai gamsar da mu a daidai gwargwado wanda yake abin da suke gaba, kamar dai mai tawon abin da suke bayani daga kai. Da farko ya magana ainihin bidatu sabqi wa talaqi, ma'ana littafin da ya kamata mutum ya fara sanyawa da kuma ɗiban karatun da ya kamata ya yi da kuma wasu littafai da ya kamata mutum ya sa ya karanta, duk su ne suke cikin nan duka kai. Ina ganin wannan dai abin da faɗa insha Allah ya isa insha Allah don mu samu fa'ida da yake cikin shi duka. Abin da muka faɗa daidai Allah ya mu ladan shi, abin da muka kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah sa abin da muka ani ambata muka karanta ya amfana mu gaba ki ɗaya mu duka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya saka wa babanmu kuma malaminmu Sheikh Bashir Ibn Nuh As-Salafi da alkhairi bisa wannan nasiha mai tsada da ya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a mizanin kyawawan ayyukansa. Kamar yadda ya zo tun daga Kaduna, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi gida lafiya kuma ya saka masa da mafi alkhairin sakamako. Sheikh yana tare da baƙi da suka taho daga cikin ɗalibansa, wadda ɗazu na ba da uzuri. Wadda ɗazu aka ba da uzuri lura da yanayin lokaci, sai zama ta'aliki da ya kamata a ce sun yi koda kaɗan ne ba su samu sun yi ba. Kuma yanzu ma na ga lokaci yana ɗan hararowa, to amma da duk da haka insha Allah ta'ala.
Ba malam Jafar.
Na insha Allah duka za a zo kansu insha Allah. Kuma shi yanzu ya zama ɗan gida. Sheikh Jafar yanzu ya zama ɗan gida. Insha Allah ta'ala ko da minti uku uku ko abin da ya kamata haka insha Allah ta'ala za mu bayar. Da farko za mu kira Malam Abubakar Ibn Ibrahim Al-Uthaymin hafizahullahu ta'ala ya zo yi ta'aliki na 'yan mintuna 3 insha Allah ta'ala. Tafaddal mashkura ya Sheikh.
الحمد لله الذي صير الدين مراتب ودرجات وجعل للعلم به أصولا ومهمات، وأشهد أن لا إله إلا الله حقا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صدقا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan gari na Potiskum. Babu shakka nasiha ta gabata daga bakin Fadilatul Walid hafizahullahu ta'ala, kuma ba wani abin da zan ce sai dai ina murna da farin ciki ƙwarai da gaske game da wannan haɗuwa mai albarka. Akwai yan uwa da yawa wanda an san juna ta nesa ta hanyar kafofin sadarwa, social media kenan, ba a taɓa haɗuwa ba sai wannan karan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da su. Babu shakka na yi farin ciki sosai da wannan haɗuwa. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sa mu dace, ya ba mu ilimi mai yawa, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta. Abu na ƙarshe shine, babu shakka wannan tafarki da muke kai na da'watu salafiyya akwai ƙalubale da yawa da ake fuskanta, wanda kuma babban abin da zai yi maganin wannan shine wannan muhadara da malam yi mana, mu zage damtse sosai wurin neman ilimi da ƙoƙarin aiki da shi da yaɗa ilimin da kuma haƙuri da juriya da tabbatuwa akan wannan tafarki ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi Sheikh Uthaymeen. Barakallahu fikum. A gurguje insha Allah ta'ala akwai Sheikh Isa, insha Allah ta'ala shi ma zai yi ta'aliki ko da minti 2 insha Allah ta'ala. Tafaddal mashkura.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusan gaskiya ban niyyar tasowa zo in ce komai ba, inda dai alhamdulillah karatu daidai gwargwado a malam ya riga ya isar da sako, musamman mafi mahimmancin abin da ya kamata ya isar. Kuma ina ga tun daga nasihohin da aka yi ɗazu da yamma zuwa yanzu dai za mu ga dai kusan fuskantarwa ne akan riko da wannan tafarki da Allah subhanahu wata'ala ya aje mu akai. Mu ƙara gode wa Allah da Allah ya mana wannan babban ni'ima. Sannan kuma za mu fahimci cewa babban abin da malam yake ta daɗa nuna mana yake ba mu ƙarfi shine ƙara kusantar malamanmu. Yana da kyau kowa ya san ainihin wane ne malaminsa, gurin wa yake karɓar ainihin wato wannan addini da yake bauta wa Allah da shi, domin hakan shi ne kawai mafita gare sa, musamman a irin wannan lokaci da ake fashin addini. Yanzu mu duk wannan kidnappers ɗin da sauran abubuwa damuwarmu ne, ba damuwarmu ba ne, amma gaskiya ba su kai kidnappers ɗin addini zaman mana damuwa ba. Da haka abu ne da ya kamata mu daɗa lura ƙwarai da gaske daga masu fashin imani.
Don haka mu ƙara bai taka tsantsan ƙwarai da gaske, kowa ya san gurin waye zai karɓa addininsa. Waɗanda suke mutane ne yardaddu, alhamdulillahi gare mu mun san su. To yana da kyau in za ka ƙara da wani malamin ka nemi shawararsu. Malam, ina son zan ɗau darasi kaza misali, gurin wa kake ga zan abin nan? Kamar yadda malam ya kawo mana cewa a duniya muka nemi shawara, to shi ma a addini haka, ko littafi ne mutum zai siya, yana da kyau ya dinga neman shawarar ainihin malamansa, saboda kai ya je ya sai guba, kai ya sai abin da zai zama mai alaƙaƙai. Wannan shi ne dai a taƙaice. Sannan kuma kamar yadda malam mun fara magana da shi ɗazu, akwai galibin ba zai zama boyayyen abu a gare mu ba, irin hayaniya da ke cikin ainihin duniyar ilimi yanzu. An samu hayaniya ƙwarai da gaske, saboda kowa ma yanzu ya zama muftil am. Kuma wannan abun Allah ne ya sauƙi, babu abin da zai mana maganinsa sai abin ne da malam yake mana bayani akai yanzu, shine neman karatu, shine kawai zai mana maganin wannan. To akwai dan uwa Malam Abubakar Uthaymin da muka taho da shi, kamar yadda wasu suka sani, yayi ƙoƙarin yin silsila haka akan fito da mutane daga cikin rudani da aka yi ƙoƙarin a jefa su. Alhamdulillah, ya yi kasa-kasai kusan 19. Bayan wannan da shawarwari na 'yan uwa, aka ga cewa ya kamata ya dunkule shi ya mai da shi littafi, saboda wasu suna ta sharurruka, suna ta ƙoƙarin juyar da abin cewa ai maganganun ma wasu malamai ne da aka waraki tintin, aka je aka ɗauko aka fito da su ana sa mutane shi. To alhamdulillah, malam ya zo ya mana mu dinga shafawa da hannun cewa gashi nan Ibn Taymiyya ne aka warajin, koko Muhammad bin Abdul Wahhab, koko Ibn al-Qayyim, koko Dr. Rabi'i, koko Albani, koko Usaimin, koko Bin Baz, koko Fauzan Fauzan. An gano wannan ko? In dai salafiya irin tasa kake yi, to gashi nan fahimta su akan dukkanin wayannan masailin da ake ta tattauna akan su. Kuma alhamdulillah, mun taho da wannan littattafai, duk da za mu shawarta da Malam Salis wajen ganin ya za a yi a mallaki su waɗannan littattafai ɗin, don yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske ya zama ɗalibin ilimi ya mallaki wannan littafi. Wani abun ban sha'awa ga ainihin babanmu a Sheikh Bashir Hafizahullah, ɗalibin shi ne ya rubuta wannan littafi, amma kuma a yanzu haka ya sa shi a majalisi yana karantar da shi. A wannan babban abin koyi ne ƙwarai da gaske, wanda a tarihin rayuwa mu dai ba za mu manta da wannan abu ƙwarai da gaske. To littafi yana nan dai kamar yadda na faɗa, an zo da shi. Sannan akwai littafin da shi ma ɗin malam ya rubuta da kansa, na ainihin Almir'atu, don bayani akan rikice-rikicen jinin mata haka da sauransu, wanda shi ma na yi ƙoƙari mu ga mun taho da shi, ba don komai ba ne saboda duk da na san wani Allah wasu sun mallaka, amma a daɗa faɗaɗa ainihin wato shi ilimin insha Allah. Wannan shi ne dai izin Allah ta'ala ina ga ta ɓangaren tsarabar da muke da shi, kamar yadda na fara magana da Malam Salisu in cewa insha Allah za mu sanar da wannan. Allah muke roƙo ya sanya albarka a cikin rayuwar mu ta ilimi gabaki ɗaya. Allah muke roƙo ya sanya albarka a cikin rayuwar mu ma ta yau da kullum gabaki ɗaya. Allah ka kare mu daga dukkanin irin wannan fitintunu. Kuma a duk lokacin da fitina ta taso, kar ka zama mai saurin tsoma baki cikinta. Kai ƙoƙari ka kame tukunna, kai saurare ka ji mai ainihin wato ka ba ainihin malamanka na ainihin aron kunnuwanka, ka ji me za su ce tukunna kan abu. An gane wannan ko? Wannan shi ma in Allah ya yarda zai zama mana mafita insha Allah a cikin rayuwarmu ta ilimi ga baki ɗayanta. Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sannan kuma waɗannan tsaraba na littattafai da aka kawo saboda yan uwa su fa'idantu da shi, Ya saka da alkhairi. Abin da nake so ɗan ƙarawa a 'yan uwa, kamar yadda da yawa daga cikin ɗaliban ilimi sun sani, Sheikh Allah madaukakin sarki ya ba shi dama da kuma lokaci na rubuce-rubuce, wanda ya rubuta littattafai masu tarin yawa, tsawon a babin aƙida ko a babin hadithi ko a babin abin da ya shafi misali fiqh ko abin da ya kamata, wanda nake amfani da wannan damar wurin ba da shawara a 'yan uwa don su nemi waɗannan littattafai a kasuwa, saboda za su fa'idantu matuƙa, domin akwai abubuwa na fa'ida wadda za su ƙaru da shi babu shakka. Saboda haka lalle lalle ya kamata a bincika a nemi waɗannan littattafa da malam ya rubuta, wadda suna da yawa, wadda insha Allah ta'ala ba sa wahalar samuwa, duk wanda yake buƙata zai iya samu cikin sauƙi insha Allah. Kamar yadda Sheikh ya ba da dama cewa malamanmu da suka kawo mana ziyara kuma suka zo suka kasance tare da mu a wannan garin kusan sati, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi akan wannan gagarumin gudumawa, domin dukkaninsu ma'aikata ne, dukkaninsu zuruf ne da su. Wani a cikinsu, ko in ce dukkaninsu, galibi za ka samu a wuni kafin ka samu lokacin su minti 30 aiki ne, amma sai gashi sun zo wannan gari namu mai albarka sun zauna kusan sati ko sama da haka, ba don kuma ba sai dai yan uwantaka da yake tsakani. Da wannan ba mu san mu saka musu da kuma ba sai dai addu'a. Ma'ana ba za mu iya musu mukafa'a akan komai ba, ba za mu iya musu mukafa'a da komai ba sai dai addu'a. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Wannan ma'ana tadhiya da suke na lokaci, Allah madaukakin sarki ya sa a mizanin kyawawan ayyukansu insha Allah ta'ala. A dukkanin su wannan malamai da suke gabatar mana da daura, za mu ba su koda minti 2, duk da ina duba lokaci insha Allah ta'ala, kuma babu wani iskali insha Allah a cikin minti biyun da za su yi za a samu dama a tashi kuma kowa ya tafi cikin kwanciyar hankali insha Allah ta'ala. Hikima wurin ba da wannan minti 2, na farko za su yi ta'aliki akan abin da Sheikh ya yi bayani akai, wanda abubuwa ne wanda suke da muhimmanci sosai. Sannan kuma abu na biyu, saboda a ga fuskokinsu, saboda duk lokacin da ka gansu ka san cewa waɗannan malamai ne kuma wanda suke da lafiyar aƙida, wadda a ko ma'ana ko da akan hanya ne za ka iya tsayar da su ka tambaye su, sawa'un a garin ku ko ba a garin ku ba. Misali ka je Gombe kawai sai ka ajiye mashin din kawai, sai kuma an sauke ka da kan mashin kawai sai ga Sheikh Jafar misali, sai ka za ka tambaye shi ka ce ni aqidan kaza ɗin nan me ake nufi da ita ne, kaza kaza kaza, saboda ka ga shi ka san shi, ka san cewa ma'ana Ahlus sunna ne tsayayye akan sunna. Kuma kana Potiskum misali sai ga Sheikh Ashi ko ga Sheikh Nafi misali daga cikin ɗan uwa da muke da su, ko Sheikh Yusuf ko wasu daga cikin ɗan uwa, kai tsaye za ka tsaya ka tambaye shi, za ka ajiye keken ka ko ka ajiye motar ka tambaye shi ya maka bayani, saboda ka san cewa Ahlus sunna ne, malami ne daga cikin malamai na sunna, ko kuma ma'ana da'iya ne daga cikin du'a na sunna. To wannan shine hikima. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu fara gabatar da Malam Ja'far Sa'ad hafizahullah ta'ala, sai mu bashi minti 2 insha Allah ta'ala, saboda yanayin lokaci. Ba dan haka ba da sai mu bashi awa 1, saboda ta iya yiwuwa zai ta alikin ya buƙaci awa 1 misali ko sama da haka. To amma dai za mu bashi minti 2, sai zama abin da zai faɗa a cikin awa 1 insha Allah sai ya amfani da kulliyarsa ta hadisi wurin ikhtisari, sai ya faɗe su a cikin minti 2. Kuma na san wa ma zalika alaihi bi aziz insha Allah. Faddal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Asali na fito ne kawai na saurari karatu. Shi ya sa babbar rigan wa'azi ma na ajiye ta a gida. To kuma ga shi an ce minti 2, ni kuma ina da surutu an taɓo ni to sai a hankali. So da farko dai muna godewa baba kuma malam Sheikh Bashir, wanda ya taso tun daga jihar Kaduna da yanzu wannan gari ya bayar da nashi gudunmawa a cikin wannan jerin kwanunuka na karatuttuka da ake ta yi a cikin wannan tafarki na aƙidar sunna wal jama'a a bisa fahimta ta magabata na ƙwarai, da kuma gyara da ingantawa ga aƙidu na al'umma, da kuma tankaɗe ga munanan aƙidu da suke iya shiga ciki da sunan sunna ko kuma ba da sunanta ba. To lallai Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi.
Da kuma waɗanda suka taho tare da shi. So mun ji malam ya mana muhadara akan ladubba na neman ilimi. Galibi akan haramta mutum amfanuwa da ilimin sai ne zama bai da ladabi na ilimi. Sai ya ga mutum ya tara riwayoyi da yawa da hadda mai yawa, amma kuma sai ya zama amfanin ta yi karanci saboda rashin sifatuwa da ladubba na ilimi. Sannan ya yi magana akan zaɓin malami, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Akwai abubuwa da za a ga magabata suna faɗa da dama. Za a ga akwai mutane masu falala waɗanda suka zame har a cikin magabata saboda kuskurentar zaɓen malami. Wasu kuma ma za ka ga malaminsu ne kawai zai ɗan zo sai ya ɗan yi wani ɗan mujamala, ɗan kawai ciwa wani ɗan bidi'a, sai ya girmama shi, sai su ga ashe wannan ma fa wani malami ne ya haɗu tun da malamin mai girmama shi, daga nan su tafi gunsa sai su halaka. So wannan yake nuna cewa dole a yi takatsantsan, kuma malam ya ta rakkazawa akan wannan abu cewa addini ne wannan, dole a yi takatsantsan wajen zaɓen malami. Sannan kuma alhamdulillah, ina ganin cewa da dai gwargwado yanzu a Najeriya masail da yawa suna ta fitowa fili waɗanda a baya suna cikin duhu. Da in an haɗu sai dai a yi ta wa'azin caji ana kabbara, amma yanzu ina ga tunda muka zauna nan ba mu ji wani ihu ba, ko ba haka ba ne? Amma da sai dai ka ji mutum ya zabura ya yi wani na'am kamar zai tashi mutane a wurin. So amma alhamdulillah, wannan shine karatu na nutsuwa wanda kai kanka ba za ka ji ka zabura ba, wanda sahabban manzo Allah sallallahu haka wannan shine galibin majalisin manzo Allah sallallahu, za a yi karatu na ilimi cikin nutsuwa. Kusan za a ga duk riwayoyin hadisi da ake, in banda waje ɗaya, ba za ka ga an yi maganar sahabbai sun yi wani kabbara ana cikin majalisi ba. Wurin da Annabi sallallahu yake musu maganar cewa shin za ku so ku zama rabin mutanen aljanna? Qalu fa kabbarna, sai muka yi kabbara. Wannan kuma kabbara ce ta nutsuwa cewa Allahu akbar, irin abu na an ji daɗin haka. So ga wannan yake nuna cewa insha Allah tarbiyya ta ilimi tana nan dai tana ƙara yaɗuwa a cikin al'umma, kuma ana samun takaddumi sosai sosai. Kuma alhamdulillah, ga ɗaliban ilimi duka, tarbiyya ta su malam da wasu su da suka tsaya, gashi nan matasa suna nan suna ta ba da gudunmawa a sassa mabambanta na ƙasa da ma a wajen ƙasa ɗin duka da wannan yare namu na Hausa. To lallai wannan alkhairi ne kuma abu ne muhimmi. Abu na ƙarshe shine a zan ɗan yi tsokaci kaɗan akan magana da Malam Isa ya faɗa cewa mutum ya shawarci malamansa na asali. Wannan idan har sun kasance a kan istiƙama ce ta sunna da aƙida ta magabatan na ƙwarai, domin zai iya yiwuwa ya zama wani maɓarnaci ne malamin shi na asali ne, sannan kuma wanda ya zo zai ɗauke shi daga wannan ɓarna ɗin, zai zama iya shawartar shi zai yi ƙarya ma wajen tsoratar da shi daga wannan. So da haka dole ne ya zama mutum ya ɗora abun a sikeli, domin idan mutum tun a asali ya samu dacewa wajen zaɓen malami, to a nan shi ne zai zama malaminsa, ya zama nasu. Ma'ana idan ya cika sifofin da malam ya kawo a matsayin sifofi da mutum zai ɗauki mutum a matsayin malami. Amma idan dama can ya yi tuntuɓe wajen wannan, to ba zai zama masa wannan shine sikeli wajen karɓan wata gaskiya daga gun wani ba. Sai ya zama ya auna abun da sikeli ne na gaskiya, ya koma zuwa ga kan wannan matsala ta ilimi da gaskiya ɗin. Domin yanzu misali za a ga wani in za ka tambaye shawara sai ce kar ka saurari Sheikh Fauzan ba. To kaga kuma kai shi ne malamin ka asali da ka koya abun shi, amma kuma wannan barna yayi, ba nasiha ya maka ba. So haka dole ya zama an lura da wannan nukta ɗin. Idan ya zama asalin malamin yana kan barna ne, to mutum ba zai biya mishi wajen ya yi ƙarere wajen saddinsa daga mutane waɗanda suke masu gaskiya ba. Kuma la'alla ina tsammani Malam Isa abin da yake nufi kenan, yana nufin idan mutum ya yi zaɓi wanda ya dace a bisa sifofin da aka kawo na malami ɗin. So muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin waɗannan karatuka da aka yi, kuma ya sa mu yi aiki da su, domin amfanin ilimi shi ne aiki da shi. In ba aiki da shi ba, ya zama kawai shiririta ne da ƙarin hujja aka ƙara kai. To muna roƙon Allah ya ba mu iko na aiki da dukkanin ilmuka da muka ɗauka tun ranar buɗe wannan karatuka har zuwa ranar da za a rufe. Kuma Allah ta'ala ya sa ya zama wannan ba shine ƙarshen amfanuwa da waɗannan malamai ba, ya zama cewa an bibi karatuttukansu da kasussukansu da littafansu wajen ga cewa an ci gaba da fa'idanta da iliminsu. Allah duka ya mayar da mu Garuruwanmu lafiya da kuma sanya mana albarka a rayuwarmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Jazakumullahu khairan, Sheikh Jafar, Allah saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala, kai tsaye za mu ba Malam Abdallah Musa Usman abin magana, sai dai na kamar bayan sai dai ban sani ba ko wannan sautin yana kai masa na shi ma minti 2 insha Allah ta'ala, sai dai ba minti 2 ahlul hadis ba, letter hadis minti 2 na dama na riga na san babu ikhtisari a cikin abin da ya shafi layin hadisi, to kawai dai na faɗa ne kawai na san saboda hadisi baya karɓar ikhtisari. Tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Babu wani abu da zan faɗa. Farko dai muna godewa shi a Sheikh Walid hafizahullah, muna kuma godewa waɗanda suka yi silar haɗuwarmu da shi a wannan guri mai albarka. In akwai wani abu da zan faɗa shine wani asari na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Asarin ya yi kama da asarin Abdullahi Muhammad bin Sirin da yake cewa: "Dinuk dinuk lahamuk wa damuk, fanzur amman ta'khuz dinuk." So da haka lallai addinin mutum, ilimi addini ne. Kada mutum ya zama ya ba da shi a hannun waɗanda suke masu gurɓatacciyar aƙida. Kuma samuwar irin waɗannan mutane masu shekaru da yawa gaskiya bushara ce ga salafiyun a Najeriya umuman. Da duk wanda ya zo zagi mu sai ce ai ku yara ne, shekarun kuma nawa? To samuwar masu shekaru da yawa wannan mana'a ce. Saboda haka duk wani wanda yau zai zo ya ce yara ne, shekarun su kaɗan ne, wane ne, na san dai bai zai dubi wannan fuskar ya ce mata yaro ba. Saboda haka abshiru ya salafiyun, muna wannan bushara ce. To in ma mutum yana gadara da Malam Gumi, Allah ya masa rahama, malam ɗalibin Malam Gumi ne, Allah ya tsare mana shi. Saboda haka wannan bushara ce, ni na ji daɗi tun farkon ganinsa da na yi a Kaduna, daɗi nake ji gaskiya. Samuwar irin su Malam Said a cikin wannan tafiya alkhairi ne. Allah Ubangiji ya haɗa safi na salafiyun, Allah kuma ya tsare mana malam, ya tabbatar da digadigansa akan salafiya. Allah ya mai da su gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba, Sheikh Huzaifa shi nake fuskanta yanzu kai tsaye. Tafaddal mashkura. Sheikh Huzaifa, kasancewar mahaifinsa sananne ne insha Allah ta'ala, wannan shi ma sai sa ya zama sananne ko Sheikh Huzaifa Sheikh Amin Daurawa. Saboda haka sai mu ce kenan malam dan gidan malam kenan ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dai kasancewa ta cikin wanda suka halarci wannan daura, kuma suka ce zan gabatar da kalima, amma ni ɗalibi ne kamar yadda ko da yaushe nake ƙara maimaitawa, kuma ajiye abubuwa a nisabinsu yana daga cikin, alhamdulillah, abin da malamai a da'awar salafiya suke ɗorawa, domin wato hatta koyarwa da sauransu da abubuwa da malamai suka bar mu yi a irin wannan mataki, saboda sanin cewa insha Allah mutum ba zai fita daga haddinsa ba ne ba ya kirkiro abu da fahimtarsa. To ina godiya ga malamai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Malam Bashir da ya kawo mana ziyara daga nesa, ya zo nan gurin domin haɗuwa da fuskokin yan uwa da kuma yi musu nasiha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara daga gurin shi. A kalmar da zan faɗa ga yan uwa ita ce, a wannan ƙasa da muke ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana wato ni'ima da baiwa.
Duk wata gurba da za a fuskanta a cikin da'awa, to mu Allah ya sauƙaƙe mana ita. Tabbas dama ba yadda za a yi mutum ya ce zai yi da'awa ba tare da ganin wato saɓawa fuskar mutane da jin haushinsa ba. Dan ina misalta wannan da kamar gyaran targaɗe ne. Mutum ne yana ta targaɗe, ba yadda za a yi ka gyara mai shi ba tare da ya ji zafi ba. To matuƙan mutane suna da wani halal a cikin aƙidarsu, to lokacin da kake ce musu akwai halal a gyara, su fa a wannan lokacin gani suke kamar da su kake faɗa. Alhali kai kana ƙoƙarin taimakon sa ne, kai kana ƙoƙarin ka wato yi musu nasiha ne. To amma wannan ita ce hakikanin nasiha. Bayan da za a yi ka je gurin likita ka ce kana so ya ce maka baka da cuta, dole in ya zo ya tadda da cuta ya yi bayanin ta, shine ya yi nasiha don a samu maganinta. To kuma walillahi alhamd, gashi mun zo nan gurin mun ga fuskokin yan uwa da yawa. An yi daura wanda ina faɗa cewa karatu za a yi, amma ka zo hankalin ka kwance, ka ci abinci mai daɗi, ka tashi ka zo ka haɗu da yan uwa ana murmushi, ba da jifa da sara da duka da waye da sauransu ba. To kaga wannan yana nuna cewa wajibi ne a kanmu mu tashi mu yi wa mutane nasiha. Uslubi abu ne mai kyau, domin uslubi da za ka yi amfani da shi shine asalin abin da zai sa mutane su fahimta idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya tawfiqi. Wannan uslubin yana wasaf ne tsakanin abu. Kada wato mu zama munafirin masu kore mutane daga wannan da'awa ta fuska amfani da abubuwan da za su zama mutane sun juya. Misali, za mu ga Annabi Nuh da mutanensa suka ce inna la naraka fi dalalin mubin. Bai ce antum dhallal ba, sai ce ya qaumi laysa bi dalal. Waɗanda suka ce inna la naraka fi safahati wa inna la nazunnuka min al-kadhibin, qala ya qaumi laysa bi safaha. To ko da yaushe uslubi mai kyau yana daga cikin abin da yake isar da da'awa. Amma duk faken uslubin ka baya nuna lazimi ne sai mutane sun karɓa. Kai kana yin amfani da abin da kake zaton tsakaninka da Allah mutane za su fahimta. In sun fahimta fa lillahi alhamdu, in ba su fahimta ba kai ka sauke nauyin da ke kanka a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To da haka ta ɗayan barafin, kada tunanin wato burge wanda muke yi wa da'awa ya sa mu ɓoye mai wani abu daga cikin gaskiya. Domin wajibi ne mu fito mu bayyana mai gaskiya ko za ta yi mai ciwo. Ran da ya fahimce ta, insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi farin ciki da abin da aka nuna mishi. Saboda haka a fito a yi bayani, a tsage gaskiya, kuma a nuna wa mutane hakikanin hatsarin abin da suke kai. Wato hatta shidda da za mu ga salaf suna amfani da ita a wasu gurare, suna amfani da ita ne don a gane munin abin da ake inkari. Da wani ka zo ka ɗan yi bayani kawai akan abu, ba zai fahimci yaya munin hatsarin yake ba. Shi yasa za mu ga Imam Malik da aka shigo da tambaya da ya ga cewa za ta fara gurɓata aƙida, sai ce a fitar da mutumin nan daga majalisa. Ashe akwai lokacin ma da za mu ɗan iya yin wani abu don nuna wa mutane hakikanin hatsarin abu a addinance. Kada mutum ya ɗauka kamar wata matsala fiqhiyya ce da take irin akan saɓani ne tsakanin Malikiya da Shafi'iyya. Dole mutum ya fahimci cewa bata ne ake ƙoƙarin a kautar da shi daga kan bata ya dawo kan miƙaƙƙen tafarki, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wato na ɗan tsawaita, wannan shi ne na ƙarshe insha Allah. Sannan wato shagaltuwanmu da aiki na da'awa yana daga cikin abin da zai karanta fitina a tsakaninmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa barin jihadi yana daga cikin sababin da yake jawo musulmi sai zama ba'suhum ya dawo ne bainahum. Da haka karantuwar fitan za su faru ne a lokacin da ne aka shagaltu da aiki tukuru akan addini. Domin za mu ga cewa ta a zamanin salaf za ka ga cewa duk sanda ka ga wato an samu haɗin kan musulmi akan aiki, suna ta faɗaɗa aiki, to za ka ga cewa ana ta ƙara samun nasara. Amma duk sanda suka ji alhamdulillah mun yi nasara, kowa ya ce to shi kenan, to wannan lokaci za ka gani sai abubuwa su zo su ci rincaɓe, sai zama aikin da aka yi ma ba za a iya sai ɗinsa ba, sai dai a dawo ana saɓani a tsakanin musulmi. Sannan kuma dukkan matsala da ta zo, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato haɗa kanmu a kai. Duk da mun san cewa haɗin kai abu ne mai wahala, idan matsala ta zo dole ƙarshe za a samu wanda ya gaskiya a ciki da wanda ya kuskure. To.
To in Allah ya kaddara wanda ya kuskure ya gyara kuskurensa, to an samu abin da ake fata. In ko wanda bai yi kuskure ba, wanda ya kuskure bai gyara kuskurensa ba, to dole ƙarshe abin da zai faru shine ka zaɓi ɓangaren gaskiya, domin dama shine abin da za ka je wurin Allah da shi. Allah ba zai tambaye ka akan me yasa mutane suka rabu ba, kamar yadda malam ya mana bayani ɗazu cewa ba yadda za a yi ka ce wai dole sai ka haɗa kan mutane. Kai dai ka yi ƙoƙari hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce miƙaƙƙiya hanya, ka kira mutane zuwa gare ta, duk kuma wanda ya amsa ya yi abin da yake kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a mizani kyawun ayyuka. Barakallahu fikum. Insha Allah ta'ala za mu kira Sheikh Nafi insha Allah. Sani ko na.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wato irin wannan taro na yan uwantaka na addini akan manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. Sannan muna tarhibi ga wato fadilatul walid Sheikh Bashir. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi akan wannan gagarumin wato juhudi da ya bayar wurin nasiha a 'ya'yansa kuma ɗalibansa, musamman ya wato tunatar da mu dangane da abin da salaf suka ba da tunaninsu wato da ƙarfinsu har suka yi rubuce-rubuce a kai. Wannan sai ya tuna mun a wani majalisi da muke zaune a wajen malamin mu Sheikh Amr bin Abdul Qadir Al-Misri hafizahullahu ta'ala. Wani daga cikin ɗalibai wata rana ya yi wato lattin sallah. Ana cikin darasi ya ɗan jinkirta har an idar da sauransu, sai gashi ya zo. So ya ga ɗalibai misali suna ɗan yin haka kaɗan kaɗan, duk da ɗaliban da dama da mu da malami muna zaune a cikin wannan majalisi. Ya ce to daga yau littafin da ake yi, ya ce daga yau mun ajiye shi, da mu sa Aljami li akhlaqir rawi da wa adabi sami, saboda wato a ladabtu da ilimi, wato hanyar neman ilimi na salaful umma na Khatibul Baghdadi, saboda dai wato abubuwa ne da dai karantar da kai yaya salaf suke neman ilimi ta hanyar a samu wato abin da ake nema yin aiki da shi, da kuma girmama ilimin, da girmama shi kansa wato malami, da kuma har littafi kamar yadda malam ya kawo asa daga salaful umma. Wannan babi ne wanda yake ya kamata ɗalibai a mai da hankali a kansa, saboda yana taimakawa wajen wato kyawun ayyuka da kuma girmama shi kansa ilimi da malamai, wanda kuma duka abu ne da ake taƙarrubi da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah saka wa malam da alkhairi ya kuma datar da mu gaba ɗaya lillati hi aqwam, ya tabbatar da digadigan mu akan addinin sa, ya rayar da mu akai, ya kuma karɓi rayuwar mu akai baki ɗaya. Baki yan uwa da suka zo daga sassa daban-daban, Allah subhanahu wa ta'ala bai da su lafiya, ya kuma saka musu da alkhairi, ya sanya a cikin mizanin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi shi kuma. Insha Allah ta'ala a gurguje za mu ba da mu magana a Sheikh Muhammad Ashir hafizahullah ta'ala dan yi taliki ko da na minti 1.5 insha Allah. In ba ya wuce bakin wancan kwanan menene sunanta ba zai ji. Na to insha Allah za mu miƙa abun magana a Sheikh Hudu Sa'id, insha Allah, saboda dan yi ta'aliki ko da na minti 2.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A farko ina dai cike da farin ciki ganin malami a gare mu, baba, kaka, ba dai abin da bai haɗa ba. Muna godiya kuma muna addu'a na alkhairi. Allah ya albarka cikin zuriya. Wannan tattaki da aka yi don a zo a amfana da 'yan uwa, tattaki irin na sunna, muna roƙon Allah ya ba da lada cikin wannan dogon zango da aka yi. Ni dai mai masaukin baki ne, saboda nan gida ne a gare mu, kun ga sai dai in yi maraba da zuwa, amma ba abin da zan ce saboda maganan ya faru ne daga sama yake yowa ƙasa ƙasa ƙasa. To kun ga daga ƙarshe zai zo kan wanda ba zai iya cewa komai ba. Ina gode wa Allah da ya faranta min rai da kallon malamai na. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan gwalagwalan kalmomi da kuka zo mana da shi, muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan gida kuma namu ne, muna roƙon ku sa ya cikin addu'a da mai gidan da kuma iyalan gidan gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan godiya zan idan ba zan iya cewa komai ba. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Akwai yan uwa da yawa gaskiya wadda idan aka ce duka za a bibita a bayar, da iya yiwuwa lokaci ba zai ba da dama ba, sai dai mu ba su haƙuri mu takaita haka, ba wai dan ba su da muhimmanci ba. Lalle babu shakka suna da muhimmanci sosai a wurinmu, sannan kuma sun cancanci su zo su yi ta'aliki akan abin da Fadilatu Sheikh ya yi magana akai. To amma saboda sassautawa Fadilatu Sheikh da kuma sauran malamai da suke tare da mu a nan, sai muke ba su haƙuri game da insha Allah ta'ala zai zama suna da ladan niyya insha Allah ta'ala, saboda su kansu sun cancanta a gabatar da su. To amma saboda yanayin lokaci, insha Allah ta'ala muna roƙon Allah ya ba su ladan niyyan abin da za su faɗa na alkhairi a ɗan uwansu. Allah madaukakin sarki ya saka wa Fadilatu Sheikh da alkhairi da sauran malamanmu. Wannan masallaci mai albarka da yake cikin wannan gida mai albarka, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa wanda yake mai masallacin da kuma mai gidan. Allah madaukakin sarki ya sa dukkanin waɗannan abubuwan da ake yi a mizanin kyawawan ayyukansa. Allah madaukakin sarki ya albarkaci rayuwarsa, ya albarkaci zuri'arsa. Sannan limamai da kuma kwamitin wannan masallaci umuman, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi sakamakon haɗin kai da suke bayarwa da ƙoƙari da suke yi na su ga an ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi a cikin wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Sannan mutanen wannan unguwa su ma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah ya albarka a wannan gari namu na Potiskum da kuma Najeriya baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya gyara ƙasar mu, ya sanya albarka a ciki. Saboda haka ina ganin zan miƙa abin magana wa Fadilatu Sheikh, ban san ko zai yi magana na ƙarshe ko kuma ya yi ko da kafaratul majlis insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan dai shine ainihin ƙarshen wannan zama namu da muka yi, kuma Allah ya saka kowa da alkhairi. Babu shakka ta'aliƙin da 'yan uwa suka yi ta'aliki ne mai gayan muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma kamar da na ambaci cewa malami shine mutumin da ya tsayu akan Qur'ani da sunna a fahimtar magabata. Komin ƙarancin shekaru shi, wani shi ake kira malami. Dubi duk ta'aliƙin da kowannen su yayi, yayi ta'aliki wanda za mu iya ƙaruwa da shi ƙwarai da gaske sama da abin da ko kuma ƙari akan abin da muka karanta a baya. Babu shakka ta'aliƙin da Malam Jafar Sa'ad yayi.